Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel namu mai suna Ummi Hauwa. To a yau dai zan nuna muku yanda ake sa watermark a jikin hoto, yanda ba wanda zai ɗauki hotonki yayi amfani da shi a matsayin shi yake sayar da abun ya. To da farko za mu shiga cikin application namu na Snapseed. Bayan mun shiga cikin application ɗin, za mu ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi, kamar mu ce hoton abin da ke sayarwa kenan. Bayan mun ɗauko hoton ɗin, ga nan inda aka rubuta looks, ga inda aka rubuta tools, ga inda aka rubuta export. To yanzu za mu shiga inda aka rubuta tools ɗin nan ne. Bayan mun shiga inda aka rubuta tools, za mu tafi can ƙasa, ga inda aka rubuta TT, inda an rubuta text a ƙasa. To mun shiga cikinsa. Bayan mun shiga cikinsa, ga nan rubutu-rubutu na ƙasa nan ya fito, sai kalan wanda kike so za ki amfani da shi. To ni yanzu zan zaɓi wanda zan yi amfani da shi ne, na fi son mai mulmule. To bayan na zaɓa, ga nan tsakiyan, ga nan gefen nan wajen colour ne, kalan da kike son misali rubutun ya kasance, sai ki zazzaɓa, ga sunan kala da dama. To ni bari na bar shi a wannan colour ɗin. To ga nan wajen tsakiyan nan shi kuma yanayin yanda kike so, misali kina son yi colour sosai ne, ko kuma kun ga colour yana nan yana raguwa hakan nan. To bayan mun yi wannan kuma, sai mu shiga, sai mu danna kan dare watermark inda ya fito nan, mu danna kan shi sau biyu. To bayan mun danna kan shi sau biyu, ga shi nan za mu goge wannan rubutun, sai mu rubuta sunan kamfanin mun ɗin. Yanzu kamar ni misali zan rubuta Ummi Hauwa. So bayan na rubuta Ummi Hauwa nan, yanzu zan rubuta farashin kayan ɗin, sai in rubuta farashin sa. To bayan na rubuta farashin ɗin, sai in danna OK. Kun ga already idan mutum ya sa farashin ba sai an zo ana tambayan shi nawa ne farashin kayan ba. To yanzu zan shiga wajen tsakiyar nan, sai in ɗan rage yanayin colour ɗin. Yawwa, kun ga yana raguwa. Sai in bar shi ko kamar haka. To shikenan, sai in danna marking ɗin nan. Bayan na danna marking, yanda zan yi kuma na yi saving ɗin hoton, sai mu shiga wajen export ɗin nan. Bayan mun shiga wajen export ɗin nan, ga wajen save ɗin nan. Shikenan, yanzu yayi saving. In kuma muna so, ga wajen sharing ne, sai mu sharing. Shikenan, mun gama yanda ake yi. Kar ku manta ku danna mana subscribing idan wannan ne karon ku na farko na zuwa channel namu. Na gode.